Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, a wannan rana ta Asabar mutanen Najeriya kudu da arewa duk za a tafi domin kaɗa ƙuri'a saboda zaɓar sabuwar gwamnati mai zuwa domin ci gaba da gudanar da mulkin wannan ƙasa. Kuma kamar yadda aka sani cewa akwai 'yan takarkaru waɗanda suka fito, kowannensu yana son ya samu wannan dama, kuma yana da alkawarurruka da yake wa mutane kan cewa in ya samu wannan dama zai cika musu wannan alkawarurruka, kuma rayuwa za ta yi daɗi, za ta inganta. Talakawa da sauran 'yan Najeriya duka, abin da yake kansu shine kowanne ya fita ya je ya zaɓi ra'ayinsa, ya kaɗa ƙuri'arsa ga wanda yake ganin shi a zatonsa shi ne ya fi dacewa da ya shugabanci ƙasar nan, ya jagoranci tafiyar al'amura na mulki a ƙasar nan. Asali wannan shine tsarin, kuma haka ake son a yi shi. Kowanne ya je ya sanar da abin da yake buƙata, ya zaɓi abin da yake buƙata, ya kuma jira ya ga yaya sakamako zai kasance. To amma sanin kowa ne cewa duk sanda aka ce za a zaɓe irin wannan, sawa'un na matakin tarayya ko na matakin jihohi ko mataki na local government, za ka ga cewa akwai wasu wanda suke shigowa waɗanda babu abin da yake cikin zukatansu sai niyyar kawo ɓarna da hargitsi da tashin hankali da rashin barin mutane su yi abu cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali. Saboda haka ya zanto ko da yaushe malamai da masu faɗa aji da manya da masu hankula suke jan hankali idan irin wannan lokaci ya zo, cewa lalle ya kamata mutane su san haƙƙin da yake kansu kuma su san haƙƙin mutane ɗan uwansu a kansu. Wanda za a zaɓa, wato wanda yake shi ne yake neman wannan kujera, sawa'un ta shugaban ƙasa ce ko ta 'yan majalisu da su za a fara yi kafin a je kuma ga na gwamna da sauran 'yan majalisun jihohi. Wajibi ne su sani cewa shi shugabanci nauyi ne da mutum yake so a ɗora masa domin ya yi wani aikin da yake ganin zai iya. Shi yasa musulunci da farko yakan ce mutum kada ya tari aradin da ka, kada ya tari abin da kansa ya nema. Sai dai lokacin da ya ga cewa waɗanda suke ƙoƙarin kokowar su samu wannan kujera ba su cancanta ba, ko ya zanto shi kaɗai ne wanda ya fi cancanta, to nan musulunci ya yarje masa ya nema domin ya yi wa mutane abin da ya kamata a yi musu, kada ya bar shugabancin al'umma ya koma hannun wasu ɓata gari da za su yi ɓarna. Amma idan akwai waɗanda suka cancanta suka fito suna so, to a ƙa'idar shari'ar musulunci ma bai kamata shi ma ya fito ya ce yana so ba a wannan yanayi. To kasancewar da abubuwa suka hargitse, kowa yana ganin ɗan uwansa bai cancanta ba, wannan ne cancanta, wannan bai cancanta ba, wannan ne cancanta, aka rasa ba wanda shi ne za a yi ittifaki akan ya cancanta. Shi yasa kowa ma zai fito, jam'iyyoyi, kowace jam'iyya za ta fito ɗan takararta akan cewa shi ya cancanta. To ya kamata wanda ya fito a matsayin neman shugabanci ya sani cewa nauyi ne yake nema wa kansa, kuma duka wani wanda yake ƙarƙashin wannan eriyar shugabancin nasa sai Allah ya tambaye shi a kansa. Haƙƙinsa ya rataye a wuyansa, ya sauke haƙƙin bai sauke haƙƙin ba sai Allah ya tambaye shi. Tambayar da Ubangiji ya masa bata taƙaita akan ya sauke haƙƙi ba, ko wato bata taƙaita akan bai sauke haƙƙi ba, ko ya sauke ko bai sauke ba sai Allah ya tambaye shi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nabi ce dukkan ku ana ba ku kiwo, kuma kowa sai an tambaye shi game da abin da aka ba shi kiwo. Saboda wanda aka ba shi kiwon ƙasa gaba ɗaya, to sai an tambaye shi kan wannan abin da aka ba shi kiwo, ko da kuwa ba shi ya nema ba, ballantana kuma shi ya nema. To ya kamata waɗanda suke neman shugabanci su sani cewa suna nema wa kansu wani nauyi ne da Allah zai tambaye su a kansa. Sun sauke nauyin nan ba su sauke ba, sai Allah ya tambaye su kuma sai ya yi musu bahasi akan wannan al'amari. Wani abu na farko kenan. Na biyu, su yi ƙoƙari ko da za su nema ɗin ko sun nema ɗin, su nema ta hanya tsaftatacciya.
Kada su yi ƙoƙarin cewa za su neme shi ta kowace irin hanya, ko a mutu ko a rai, su sai sun samu wannan shugabanci. Babu shakka wannan yana nuna cewa tun farko mutum bai cancanta ba. Yayin da zai ce ko a mutu ko a yi rai, ko ta ware ko ta waraye, sai ya samu shugabanci, an ba shi kujerar da yake so, to babu shakka wannan tun a nan ya nuna wa al'umma cewa bai cancanta ba. Sannan kuma duk wani abin da zai biyo baya akan wannan hankoro nashi da wannan mugun kwaɗayin da ya fito na kujera, to duk wani abu da zai biyo baya a sakamakon haka, to yana daga cikin nauye-nauyen da ya ɗora wa kansa wanda zai ji shi tun daga kabarinsa. Saboda haka idan a dalilin sai ya zama wani abu, ya zama ya riƙe wani shugabanci, ya riƙe wata kujera, sawun ta shugaban ƙasa ce ko ta 'yan majalisa ko ta gwamna ko majalisun jihohi, aka yi tashin hankali a saboda shi, aka zubar da jini a saboda shi, aka tunzura mutane, aka razana su, aka jefa musu tsoro a dalilinsa, to fa wallahi wannan haƙƙin ba zai sauka da kansa ba sai Allah subhanahu wataala ya turke shi ya masa hisabi a kansa, kuma tun daga kabari zai fara jin sakamakon abin da ya yi. Don haka mutumin da yake neman mulki ya sani cewa wani gagarumin haɗari ne yake tunkara, ya yi ƙoƙari ya haye abin ya fita lafiya, kada ya sake a dalilinsa, a dalilin tunzurawa da yake wa mutane ko zuga su da yake ko amfani da yi da wasu, an kashe wani ko an zubar da jinin wani ko an tada hankalin wani, an wato kawo wani hargitsi, to ya sani cewa sai Allah tambaye shi akan wannan. Saboda haka 'yan siyasar mu, mu bi a hankali, mu sani cewa rayuwar ba a nan ta tsaya ba, wannan so mun taɓa ce rayuwar ta gasken gaske tana can gaba. Da zarar ka mutu to shikenan, daga lokacin ne kuma wata rayuwa sabuwa aka buɗe maka sabon shafin ta rayuwar barzakh, daga nan kuma ka shiga rayuwar da ita ce ta har abada. To kuma a nan ne duk abin da ka shuka a can sakamakon ke billewa. Kamar yadda yanzu ake gaya maka cewa wannan zaɓen da za a yi kuna ana danna ƙuri'a tana fita can INEC, to wannan shi ba abin da kake yi, kana danna ne za fita lahira, a can ne za ka ga sakamakon, can ne za ka ga gaskiyan. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka yi abin nan cikin nutsuwa, ka kira mabiyanka kan cewa su yi abubuwa a cikin nutsuwa, su je su faɗi ra'ayinsu, su ba da ra'ayinsu, su zaɓi ra'ayinsu, amma kada ka kuskura ka ba da kuɗi, ka ba da wani taimako, ko da logistic support ne, ko da wani taimako ne wanda bai shafi kuɗi ko wani abu ba, ka taimaka musu da wata alfarma, ka nuna musu cewa babu wani abin da zai faru da abin da kuka yi ni a kaina, to ka sani cewa wannan abin yana wuyanka. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya tambaye ka kan kowane haƙƙi da aka ɗauka, kowane alhaki da aka ɗauka na wani mutum wanda abin ya shafa. Saboda haka wajibi ne ga 'yan siyasa mu guji siyasar wato ko a mutu ko a yi rai, mu guji siyasar daba, mu guji siyasa ta maguzanci da ya tsafe-tsafe da sauransu. Wajibi ne mu guji waɗannan abubuwa idan mutum yana so ya fita da salama. Kuma tun daga wannan ne ita kanta gwamnatin da kake so ka kafa, ko mulkin da kake so ka karɓa, ko kujerar da kake so ka hau, tun daga nan ne za a gane cewa za ta yi albarka ko ba za ta yi ba. Yayin da ya zamana ka samu mulkin ne ta hanyar ƙarfa-ƙarfa, ta hanyar amfani da 'yan daba, ta hanyar amfani da 'yan iska, ta hanyar tayarwa da mutane hankali, ta hanyar tarzoma, wani alama ce da take nuna gwamnatin da za ka kafa ko kujerar za ka hau ba ta yi albarka ba. Allah ba zai taɓa albarkar abin da bai ɗauko hanyar da take mai kyau ba, hanyar da babu gaskiya a cikinta, hanyar da take ƙunshe da cuta. Saboda haka wajibi ne a 'yan siyasa su guji wannan. Galibi 'yan siyasa mu na arewa duk musulmi ne, galibi 'yan siyasa mu da suke arewa duk musulmi ne, kuma sun san girman abin da girman amana a musulunci, kuma sun san girman zubar da jini a dalilinka ko da zigawarka ko da taimakonka, sun san girman sha'anin wannan. Dole ne a yi taka tsantsan, a yi abu a cikin nutsuwa da hankali da lumana. Kada a yarda a ba ma wasu ƙofa da irin 'yan ziga ɗin nan da 'yan kanzagi, waɗanda wani lokaci ma Sukan zama har su wuce ma shi kansa mai neman kujerar ma, su wuce shi wajen ziƙewa, su ce suna da mutane da za a yi amfani da su da sauransu. Wanda da yayi wannan, to Allah subhanahu wata'ala ba zai ba shi nasara a cikin al'amuransa ba, kuma zai albarka ba a rayuwarsa. Sannan na biyu, su waɗanda suke zuwa su kaɗa ƙuri'a, wato mu da za mu je mu yi zaɓe. Na farko dai wajibi ne mutum ya sani cewa abin nan da zai yi wani abu ne da ko dai ya taimaki al'umma a cikinsa ko kuma ya cutar da ita. Tunda an ba shi wuƙa da nama, an ce ya je ƙuri'arsa ita ce za ta yi deciding, za ta tantance wane ne zai yi shugabanci. A da can sha'anin musulunci tsarinsa, masu hankali su suke kawo ɗan takara, su suke jin ra'ayin jama'a, kuma su suke tabbatar da wanda zai yi. Tun daga wajen kawo ɗan takara ma za a kawo nagartacce, ba za a kawo ruɓa-ruɓa ba a tsaye da shi a takara. Ko a da can lokacin Sayyidina Umar da zai rasu, kwamitin da ya kafa dukkan su mutum shidan na 'yan takara ne. Dukkan su mutum shidan nan ya tsayar da su a matsayin 'yan takara, kowannen su kuma ya cancanta. Kowannen su aka ba ya cancanta. In aka ba Uthman ya cancanta, in aka ba Ali ibn Abi Talib ya cancanta, in aka ba Abdurrahman ibn Auf ya cancanta, in aka ba Zubair ibn al-Awwam ya cancanta. Hakanan in aka ba Sa'ad ibn Abi Waqqas ya cancanta. Kowanne daga cikin waɗanda ya ɗauka ya ce a sa su a cikin waɗanda za su duba al'amarin nan, kowanne aka ɗauki shugabancin nan aka bashi, to za ka samu ya cancanta. Saboda haka kaga inda bata tsaya kan Usman ba ta tafi kan Aliyu, ya cancanci ya jagoranci jama'a. Inda bata tsaya ta tafi kan Abdurrahman ibn Auf, ya cancanci ya jagoranci. In tafi kan Talha ibn Ubaidillah, ya cancanci ya jagoranci jama'a. Duk wani wanda yake cikin wannan kwamitin da su ne 'yan takara da aka fito da su, sun cancanci su jagoranci jama'a. To da can haka al'amarin yake, ba ma za a samu bara gurbin ɗan takara ba. Sannan kuma dukkaninsu masu hankali ne, ba wanda ba zai ba da goyon baya ba idan ba shi ya samu ba. To yanzu abin ya canza, ba haka al'amarin yake ba. Da zautari za ka ga 'yan takarar sai an yi ta lalube kafin a samu wanda yake na kirki. Tun daga primary election za a iya kawo wanda ba shi ya cancanta ya zama ɗan takara ba, yayin da wanda ya cancanta kuma saboda baya da wani ƙarfi, baya da dukiya, baya da mutane, baya da iyayen gida, shi ke za a ture shi. To kaga kai yanzu da aka tura maka 'yan takarar a gabanka, a cikinsu akwai wanda watakila sun cancanta, akwai wanda ba su cancanta ba, ko amma ba su cancanta ba akwai mai dama-dama, ba zai yi su zama matakinsu guda ba ne. To kaga yanzu an turo abin a hannunka, an ce kai za ka yi deciding waye kake ganin a tunaninka shi ya kamata a za gaba ya zama ya jagoranci jama'a. To kaga anan dole na farko ikhlasi ya shigo, na biyu asir kuma Allah, ka yi abinka dan Allah, kuma ka yi wa Allah gaskiya, ka nuna wa Allah gaskiyarka. Allah ya ce walau sadaqullaha lakana khairan lahum. Da za su gaya wa Allah gaskiya, su nuna wa Allah gaskiya su, da yafi musu alkhairi. Ka nuna wa Ubangiji subhanahu wata'ala zuciyarka tsaftatacciya ce, ba kana yin wanda za ka shiga wannan al'amari bane saboda duniya, wani abu da za ka samu in an baka ka yaba, in ba a baka ba ka suka, ba don wannan bane. Saboda wannan ɗabi'a ce ta munafukai da Allah ya tir da su a kanta. Wa in utu minha wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yasqatun. Daga ciki akwai wanda suke maka zunɗe akan harkar sadaka, wato zakka. Allah ce in ka ba su wani abu daga ciki, shikenan sai su yarda da kai, su amince, su ƙaunace ka. Idan kuma ka hana su, kuma suna baƙin ciki, suna tafasa, suna cika, suna batsewa. To mutumin da zai yi saboda wannan, babu shakka wannan a gurin Allah subhanahu wata'ala ba mutumin arziki ba ne. Ka yi gaskiya, Allah ya fahimci cewa a zuciyarka akwai gaskiya. In ya alamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. In Allah ya gane cewa a zuciyarku akwai alkhairi, to sai ya baku fiye da abin da aka karɓa daga wajenku.
Allah yana cewa annabi ne ya gaya ma waɗanda aka kama su gurin yaƙi suka zama ribatattun yaƙi. Wa ya ayyuhal ladzina amanu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Allah ce a gaya ma waɗanda suke ribatattun yaƙi suna hannun musulmi, in Allah ya san alheri a jikin su zai ba ku fiye da abin da kuka rasa. To haka nan kai ma idan ka fita da zuciya kyakkyawa da tunani kyakkyawa, ba ka fita don ka sayar da ƙuri'arka ba, ba ka fita don ka sayar da ‘yancinka ba, ka sayar da damarka, a'a, ka fita ne don ka yi abin da aka danƙa hannun abin a hannunka. To dole ne ka yi wannan, ka tsaya ka ga cewa wane ne kake zaton cewa yana dama dama za kana masa kyakkyawan zato iya ijtihadin ka ba tare da son zuciya ba. Sannan kuma a sauran jama'a da masu jefa ƙuri'a da wanda ba su jefa ƙuri'a su guji su ba da dama a yi amfani da su wajen tada hargitsi, wajen yamutsa wurin zaɓe, wajen kawo tarzoma har ta kai ga cutar da wasu a dalilin haka. Duk wanda ya yi sanadiyar mutuwar wani da gangan, Allah subhanahu wata'ala ya faɗi gima-giman uƙubobi da zai masa. Cewa ba kana lil mu'minin, Allah subhanahu wata'ala ce man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu 'azaban 'azima. Allah ce duk wanda ya kashe mumini muta'ammidan da gangan, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam, sakamakonsa jahannama ce, wutar jahannama ita ce sakamakonsa. Abu na biyu, khalidan fiha, zai daɗe a cikinta, ba wai ya shiga ɗan ƙanƙan lokaci a fidda shi ba, zai daɗe a cikinta. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi, Allah ya yi fushi da shi. Duk wanda Allah ya fushi da shi ya gama taɓewa, ya gama halaka. Cewa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, duk wanda fushi na ya faɗa a kansa wannan ya halaka. To wanda duk ya kashe rai ta mumini da gangan, to na farko sakamakonsa jahannama, na biyu zai yi rayuwa mai tsawo a cikinta. Shi yasa aka yi ta'abir da khulud. Al-khulud yana nufin dadewa, dadewa mai tsawo da za a manta da mutum. Sannan kuma wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi. To ko iya wannan ya isa mutum tashin hankali. Amma Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara cewa la'anahu, Allah ya la'ance shi. La'anta shi ne Allah ya nesanta shi daga rahamarsa. Ba iya wannan ba, wa adda lahu azaban azima, ya kuma tanadar masa wata azaba mai girma. Ubangiji subhanahu wataala da girman sha'aninsa da girman ƙudurarsa ya ce kuma abin da ya tanada wa bawansa da ya yi laifi abu ne mai girma. Babu shakka girmansa ya kai girma, girmansa ya isa. To ina kai ɗan adam da ba kowan komai ba a cikin halittun Allah da ya yi manya-manya, Allah ya yi maka wannan tanadin narko guda biyar lokaci guda. Abu shakka wannan abin ya kai girma ga haɗari, ya kai matuƙa ga girman haɗari. Shi yasa wasu malamai suka ce babu wani laifi da bai kai shirka ba da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci mummunan sakamako mai tsanani kamar wannan. Shi yasa Allah yake cewa min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Allah ce saboda haka muka rubutawa, muka wato hukuntawa banu Isra'il cewa duk wanda ya kashe rai ba tare da wani rai ba, wato ba dan ya kashe wani rai ba aka kashe shi, a'a haka kawai, aw fasadin fil ardi, ba dan ya zo da wata barna a bayan ƙasa ba, kamar a ce dan fashi ne ko kidnapper ne, a duk ba wannan. Allah ce to kawai haka mutum ya kashe shi fa ka annama qatala nasa jami'a, kamar fa ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Kamar yadda wa man ahyaha fa ka annama ahya nasa jami'a, haka nan wanda yayi sanadiyar ceto ran mutum ɗaya kamar yayi sanadiyar ceto ran mutane ne gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazalu almu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman.
Mutum mumini ba zai gushe ba a cikin yalwar addininsa matuƙar bai zubar da jini na haramun ba, wato bai zubar da jinin wani wanda bai ji ba bai gani ba. Saboda haka jama'a, mu guji ba da damar a yi amfani da mu saboda cimma buƙatar wani, mu sayar da lahirarmu saboda wani ya samu duniyarsa, mu sayar da aljannarmu mu zaɓi wuta saboda wani ya samu aljannar duniya, mu sayar da jin daɗinmu na lahira saboda wani ya ji daɗi a duniya. Babu shakka babu wani wauta da rashin hankali da rashin tunani da rashin basira da ya kai wannan. Ka ƙona kanka don wani ya ga haske, ka ƙona kanka don kawai ka haska kama wani. Babu shakka wannan wauta da rashin hankali da rashin tunani. Nawa za a baka? Abin nan da za a baka me zai zama maka a wajen ka a rayuwarka ma? Rayuwar duniyar ma ba abin da zai maka. Duk abin da zai baka za a baka kwana nawa ne za ka neme shi ka rasa. Shi kuma wanda ka yi wa zai je ya ci gaba da samun abin da yake samu na duniya. Tun a nan duniyar Allah subhanahu wataala ya nuna maka cewa ka yi ɓatan bakatanta, ka yi asara goma da goma. Saboda haka mu guje wannan, mu tsaya mu yi abu cikin tsafta, mu yi gaskiya, mu yi ta addu'a. Kuma wannan al'amarin addu'a wani abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske a wannan lokaci. Mu ta addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sa a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya, kuma Ubangiji ya zaɓa mana shugabanni na gari wanda za mu riƙa yi musu kyakkyawar addu'a da kyakkyawan fata, su ma suna mana kyakkyawar addu'a da kyakkyawan fata, wanda za su taimaka mana mu mu taimaka musu, wanda za su tsaya kan al'amuranmu mu ko mu tsaya kan yi musu biyayya. Kada Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da shugabannin da za su riƙa tsine mana muna tsine musu, za su riƙa Allah wadare da mu muna Allah wadare da su, waɗanda ba za su yi tsoron tsayuwa su gaban Allah ba ranar gobe kiyama yi musu hisabi akan abin da aka ba su. Dole ne mu yawaita addu'a a cikin waɗannan 'yan kwanaki, tun daga yau har zuwa lokacin da za a gama zaɓen nan, har zuwa lokacin da za a fitar da sakamako. Ubangiji subhanahu wataala ya sa a yi a gama lafiya, kuma Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari waɗanda za su ji koke-kokenmu, za su share mana hawayenmu, mu kuma Allah ya ba mu haƙurin yi musu biyayya kan abin da bai saɓa wa Allah ba. Wannan shine abin da ya wajaba ga su waɗanda yake sun fito takara su san me suka talko wa kansu, da su kuma waɗanda za su je su zaɓe su, da sauran al'ummar gari da ma wanda ba su fita zaɓe ba saboda wasu dalilai, to duk su sani cewa al'amarin gaba ɗaya na kowa ne, da kowa da kowa abin ya shafe shi, domin abu ne da ya shafi tafiyar da al'umma duka. Ko mutum ya so ko bai so ba, dole a samar da gwamnati, domin zai yi a rayuwa babu shugabanci ba. Shugabancin nan wanda yake mai kyau ne, mai adalci ne, ko wanda ba mai kyau ba mai adalci ba, dole dai sai an samar da wannan sannan rayuwar za ta tafi. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana kyakkyawan zaɓi. Allah ya sa wannan zaɓe yadda aka fara shi, Allah ya sa subhanahu wata'ala ya sa ƙare shi lafiya, kuma Allah ya nuna mana kyakkyawan sakamako da zai faranta wa kowa rai.
To amin summa amin, Allah ya saka da alkhairi.